السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Alhamis. A yau muna 18 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 28 ga watan uku miladiya 2024. Gabanin mu fara tafsiri akwai tambayoyi kamar haka. Wanda ya ce, mai hukuncin wanda ya bi ta gaban mace tana sallah ba sitira kuma namiji baligi? A bi ta gaban mai sallah wanda bai sa sitira ba, shari'a ta hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san me yake kan shi na zunubi, shine ma'ana ma za alaihi, abin da yake kan shi, to da ya tsaya 40 ya fi masa alkhairi. Malamai suka ce 40 ɗin nan ana nufin kwana 40 ko shekara 40 ko awa 40. Shi ne maza Allah 40 ya ce, to ka ɗauke shi ko da mafi karanci ko da awa 40 ne. Da mutum ya tsaya wannan adadin awannin ya fi alkhairi kan ya wuce ta gaban mai sallah. Wannan ya nuna cewa wuce ta gaban mai sallah laifi ne babba, baya halatta, ba daidai ba ne wuce ta gaban mai sallah, namiji ne ko mace. Shi mai sallah ɗin idan ya zan bai sa sutura ba, kuma guri ne da ake kai kawo, to shi ma zai iya ɗaukan yaya abin da ba daidai ba. Bal ma Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala cikin sifatu salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa sanya sitira ma wajibi ne. To kun ga in wajibi ne zan mutum ya zo zai yi sallah bai yi sitira, bai sa sitira ba, to shi ma yayi laifi. Mai wucewa ta gaban shi, kuma ta gaban mai sallah ana nufin gurin da yake sujjada. Idan ya zama tsakaninka da shi akwai nisa, yana ƙarshen masallaci kana nan, to wannan hukuncin bai hau kanka ba, ba laifi dan ka wuce. Wannan ba za a ce ka wuce ta gaban mai sallah ba. Ana nufin gaban mai sallah ma'ana gurin da yake yin sujjada. To wannan ba a san mutum ya zo ya gitta ta gaban mai sallah, dan haka ake son mai sallah ya sanya sitira. Idan namiji ya wuce ta gaban mace tana yin sallah kamar yadda mai tambaya ya tambaya, shi da ya wuce ya yi laifi, kamata ya bi ta baya ko ya haƙura ya tsaya a gama sallar, amma sallar ta bata ɓace ba. Ita ma da bata sanya sitirar ba, musamman gurin da yake akwai masu wuciya, zai zama ta yi laifi idan mun ɗauki kalma wajabci, hukunci na wajabcin sanya sitira. Amma dai sallah tana nan bata lalace ba. Inda sallah take ɓaci shine zan mace baliga ta wuce ta gaban mutum yana yin sallah ba tare da ya sa sitira ba, ta zo ta wuce ta gaban shi. To wannan hadisi ya nuna cewa sallar ta yanke. Hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa jaki da mace da kuma kare idan suka gitta ta gaban sallar mutum, sallah ta yanke. To sai dai wannan hukunci yana da wahalar dabbakuwa wani sa'i a masallacin Ka'aba. In ka gama dawafi zaka yi nafila raka'a biyu da ake yi wanda ya gama dawafi yake yi. To gaskiya a nan sai dai mutum ya haƙuri ko kuma ya samu wani guri can, ƙila ya tafi wani guri can da nisa. Amma dai a wannan sahan ɗin na Ka'aba yana da wahala, don wani sa'in ma kayi sujjadan ma mutane ne a tsaye suna jira ka ɗaga su wuce. Ka ɗago daga sujjadar kafin ka tafi ta biyu sai mutum 10 sun wuce. Wani sa'in sai ka ɗan datse su kuma ka sake yin sujjada ɗin. To a nan hukuncin yana da wahala, shi yasa wasu malamai sukan yi rangwame dangane da wucewa ta gaban mai sallah da sanya sitira ɗin ga wanda yake masallacin harami. Sukan ce a nan akwai rangwame saboda wani abu ne da ba za ka iya kiyaye shi ba. Sabanin shi Sheikh Albani, shi yana ganin ko a harami ma wajibi ne a ɗabbaka wannan hukuncin.
Amma gaskiya in irin lokuta kamar yanzu lokacin azumi da lokacin aikin haji, yana da wahalar gaske gaskiya, matuƙar gaske mutum ya iya kuɓuta daga wanda zai ginta mai sallah, domin duniya ce ta taru, wani yana da ilimi bai wuce ba, wani ba ruwan shi zai zo ya wuce ta gurin ne. Kuma mun san yanayin dawafi wuri ne da yake maza na dawafi, mata na yi da gaba ɗaya. Wallahu alam. Wannan yana tambayar cewa bawali ne ya kama shi bai samu ruwan tsarki ba, sai ya yi tsarki da dutse. Yana cikin sallah azhar sannan ya tuna cewa tsarkin dutse yayi ba da ruwa ba, to ya hukuncin tsarkin? Ba wani abu, ai tsarkin dutse madadin tsarkin ruwa aka sanya shi. Ko da ga ruwa baka samu baka sanya dutse kai tsarki, tsarki yayi inda ka yadda shari'a ta ce ai. Da haka dan kai tsarkin dutse ba inda aka ce kuma in ka samu ruwa sai ka koma ka saki. Akwai ma cikin magabata wanda suke ganin tsarkin ruwa tsarki ne na mata, tsarkin dutse shine na maza. Mana mace ce ko shi za ta yi tsarki za ta nemi ruwa, shi namiji ga dutse dan kurin yi tsarkin shi gaba. To da haka dai tsarkin dutse madadi ne na tsarkin ruwa, in ka yi shi shi ma tsarki ne, in dai ka yadda shari'a ta ce a yi, ka yi shi da wannan duwatsu guda uku, ka kuma tabbata ka tsaftace jikinka, babu wani abu. Wannan ce dangane da ramuwar azumi ga mace mai ciki ko shayarwa, a wani ɓangare malamai suka fi rinjaye kan ramuwar ko ciyar da azumin da ta bari? Wannan kamar yadda na ishara ran nan cewa mas'ala ce da take akwai saɓani mai yawa a kanta, saɓani mai yawa dangane da ciyarwa mai shayarwa za ta yi ko mai ciki. Wasu malamai ma suna bambancewa in ta bar azumin don tsoron kanta ita cutuwarta, da kuma in ta bar azumin don tsoron abin da ke cikinta. Wasu suna bambanta in ta bar azumin saboda cutuwarta to za ta rama ne, sai ta ɗau hukuncin mara lafiya. In ta bari don tsoron abin da ke cikin cikinta to a nan ne za ta yi ciyarwa, za ta yi ba da fidiya. Wasu kuma suna haɗewa, sawa'un ta bari don tsoron kanta ko don tsoron abin da take shayarwa ko abin da yake cikinta, to za ta yi wannan. Wannan kuma saɓanin tun a cikin sahabbai, tun a cikin sahabbai akwai wanda suke ɗaukan mai ciki da mai shayarwa su dangana su da kamar mara lafiya, ya zama su dangana su da yawa, su dangana su da mara lafiya, sai ya zama na suna da hukuncin ramuwa. Wasu kuma su ce ciyarwa za su yi. To saɓani ne kusan in ka bi saɓanin yana da ƙarfi sosai. Wannan yana danganta ga malamin da zai ba da fatawa. A abin da ni na ɗan abin da na karanta gaskiya, abin da nake cewa mata su rama, abin da ni na ɗan karanta kenan, kuma wasu daga cikin malaman ma haka suka tafi akai cewa su rama. Amma da wani malami zai ba da fatawar cewa macen da ta bar azumi saboda ciki ko shayarwa ta ciyar, to shi ma yana da madogara babba, domin kowanne in ka duba Ibnu Qudama a cikin Almughni ya kama ganganin malamai akan haka da fahimtar su tun da kan sahabbai da wanda suka biyo baya. Da haka idan mace din ta rama kamar ya fi kuɓuta, wadda ta rama ta fita daga cikin sabanin gaba ɗaya, sabanin wadda ta ciyarwa. Akwai kuma masu cewa za ta ciyar kuma za ta rama, akwai wannan kaulin za ta ciyar kuma ta rama gaba ɗaya. To wannan kuma yana da rauni a hada mutum ciyarwa kuma da ramawa gaba ɗaya. Wallahu a'lam. Har yanzu muna cikin suratul Fatir. A jiya mun tsaya kan aya ta 23, yanzu insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 24. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Na Allah madaukakin sarki ce inna arsalnaka, haƙiƙa mun aiko ka ya rasulullah, bil haqqi, da gaskiya, bashiran wa nazira, kana mai bishara ga wanda yayi imani, wa naziran, kana mai gargaɗi ga wanda ya saba wa Allah.
Wa in min ummatin, babu wata al'umma face illa khala fiha nazir, face mai gargaɗi ya wuce a cikinta. Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya yana ƙara tabbatar da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma aikin shi da yake a matsayin shi na manzo. Idan mun lura a ayar da ta gabata, Allah ya ce in anta illa nazir, ya Rasulullah, ba wani abu kake ba face kai mai gargaɗi ne. To dan kada wani ya ɗauka cewa takaicewar da aka in anta illa nazir cewa iya gargaɗin manzon Allah yake yi, sai aya ta zo ta jaddada cewa banda gargaɗin kuma yana yin bushara. Me yasa a can aka tsaya kan gargaɗin? Saboda an yi maganar kafirai ne, ana maganar waɗanda ba su yi imani ba. Inna Allaha yusmi'u man yasha wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Ba za ka iya sanya wanda ke cikin kabari ya ji ba, haka nan ba za ka iya sanya wanda yake Allah bai rubuta min shari'a bai karɓi shari'a. In anta illa nazir, kai mai gargaɗi ne. To wannan takaicewar ba wai ta tsaya gargaɗi kadai yake yi ba, sai Allah ce inna arsalnaka, hakika mu mun aiko ka ya Rasulullah. Allah ya magana da lamiri na jam'i saboda girmamawa. Inna, hakika mu, arsalnaka, mun aiko ka, bil haqqi, da gaskiya. Anan zai zama bil haqqi ko dai sifa ce ta shi wanda aka aiko, ma'ana mun aiko ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bil haqqi, da gaskiya ka zo, baka zo da wasa ba. Ko kuma ta su wanda suka aiko din kamar yadda ya zo da sigar jam'i, ma'ana mun aiko ka mu Rabbul Izza, ma'ana Allah ya aiko ka bil haqqi, da gaske ba wasa ba, don Ubangiji Allah madaukakin sarki baya wasa. To an aiko ka da gaskiya ne ya Rasulullah, bashiran, kana mai gargaɗi, kana mai bishara ga wanda yayi imani, wa naziran, kuma kana yin gargaɗi ga wanda ya saba wa Allah. Waɗannan abubuwa guda biyu kamar yadda muka faɗa a baya su ne manya-manyan ayyukan da manzanni suke yi, bishara da kuma gargaɗi, bishara ga wanda ya imani da kuma gargaɗin wanda ya kafirce. Sai Allah ce wa in min ummatin illa khala fiha nazir, babu wata al'umma face mai gargaɗi ya wuce ta cikin ta. Umma kamar da Ibn Ashur yake cewa, ya ce jama'a, in an ce umma, al'umma da Hausa, ya ce ana nufin wasu mutane ne waɗanda idan an bi asalin tushen suna tikewa kan kaka guda ɗaya. Ma'ana idan an tafi, misali mun ce al'ummar Hausawa, to zaga in an tafi ana bin nasabar Hausawa, duk wani Bahaushe zaga ta nan nasabar shi za ta wuce. Kurin dai an karkasu ne gida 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 gida, daga baya yake karkasuwa, amma a can akwai inda za a tike. To babu wata al'umma, babu wasu jama'a, wasu kunzimin mutane ko Larabawa ko Hunud ko wasu sauran al'ummu illa khala fiha nazir, face mai gargaɗi ya wuce a cikinta. A nan mai nazir ana nufin annabi ko manzo da yake yin da'awa, amma an kama maganar gargaɗi saboda ana magana ne kan abin da ya shafi amsa sako na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma juya baya. Ba wai dan waɗanda suka wuce din ba ba sa yin wani abu sai gargaɗin, a'a, saboda ana magana ne akan abin da ya shafi amsa sako. To kowace al'umma Allah ya aiko mata da manzo. Akan samu jinkiri, fatara, ya zama tsakanin aiko wani annabi da wani annabin ko da wani manzon a samu jinkiri mai a samu shekaru. To wannan shine ake magana ahlul fatara, waɗanda ba su riski da'awar wancan annabin ba kuma na gaba bai zo ba, gashi kuma an samu tsawon lokaci. Domin kun san yadda ɗabi'a take, idan abu yana tsawaita to kuma ana mantawa. Idan annabi ya zo ya karantar, ya yi wa'azi, ya ilmantar, to wannan tafiyarsa da zai yi an samu tsawon lokaci kafin wani annabin ya zo, to ana iya manta wancan wa'azin wancan annabin da ya zo. Shi ne ya sa wannan al'umma sai Allah ya azurta ta da malamai. A hadisin da Imam al-Hakim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a Allah madaukakin sarki yana tayarwa wannan al'umma a duk bayan shekara 100 wanda zai jaddada mata addininta. Duk bayan shekara 100 akwai mujaddidi. Wannan mujaddid din ba lallai ya zama na guda ɗaya ba, kuma zai iya zama an samu mujaddidai sun zuwa ɓangare da dama. Wani ya zo ya jaddada abin da ya shafi ulumul Qur'an, ilimin alqur'ani da tafsiri da qira'at. Wani ya zo ya jaddada abin da ya shafi ɓangaren hadisi da ilimin hadisi. Wani ya zo ya tajdidin shi a ɓangaren abin da ya shafi jihadi da wannan ɓangaren.
Da haka ma'ana Allah baya barin al'umma, wannan al'umma ba ce duk bayan wasu shekaru sai Allah ya aiko wanda za su iya da wannan addini. Kuma malaman wannan al'umma, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, su ne magada annabawa. Domin al'ummun da suka gabata su annabawa ne, annabawa ne suke biyo annabawa. Manzo Allah ya ce kanat banu Isra'il tasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'il annabawan su ne suke jagorantar su. Kullama halaka nabiyyun ba'atha Allahu nabiyyan akhar. Duk lokacin da wani annabi ya wuce sai Allah ya kawo ni. To amma wannan al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshe. Babu wani annabi bayan shi, babu wani manzo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya da'awar annabta ko ya da'awar manzanci bayan manzon Allah, wannan dujal ne. To sai Allah ya sanya malaman wannan al'umma su ne suke aiki na jaddada wannan addini, su ne magada annabawa, domin su suke zuwa su jaddada abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Kuma Allah baya barin al'umma haka, kamar yadda muka ambata, sai ya samar mata da wanda za su jaddada wannan addini. Wannan yasa za mu ga babu wani annabi cikin annabawan Allah da aka kiyaye maganganunsa da ayyukansa irin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da muke ji na hadisi ana cewa manzon Allah ya ce, ko manzon Allah ya yi kaza, ko manzon Allah ya ga an yi kaza ya tabbatar. Allah ya kiyaye shi ne domin me? Domin shi ne kiyaye addinin. Da haka alƙawarin da Allah ya zai kiyaye alƙur'ani ya shafi kiyaye sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ita sunna ita take fassara alƙur'ani, ita take bayanin alƙur'ani. To ita ma kiyayewar ya shafe ta. Sai dai bambanci, shi alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye shi ta hanyar haddace shi da ake cikin zukata, kuma ana karanta shi a gurin sallah da gurin ibada, sannan ana mai haddada ba a iya canza ko lafazi. Ita kuma sunna sai Allah ya samar mata da mazaje waɗanda suka ba da rayuwarsu wajen karantar ta da karantar da ita da kuma dawwana ta. Aka rubuta waɗannan littattafai manya-manya na hadisi waɗanda da su ne Allah ya kiyaye wannan addini. Littafin Imam al-Bukhari da muke ji ana Sahihul Bukhari, a ba wai iya hadisan da Imam al-Bukhari ya sani ba kenan. A'a, yayi karatu, ya samu riwaya mai yawa a gurin malamai daban-daban daban. Imam al-Bukhari ya yawo garuruwa daban-daban, ya shiga Baghdad, ya shiga Misra, ya shiga Hijaz, ya shiga garuruwa da dama yayi karatu. To da yayi karatun sai ya ga bari ya tace hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya dora kansa wata ka'ida da wasu sharaɗai wanda a kansu ya tafi. Don haka akwai hadisan da ingantattu ne amma bai rubuta su a cikin sahihin littafinsa ba, ba wai dan ba ingantattu ba ne, a'a, sai dan ba su cika sharaɗin da ya ɗora zai sanya a cikin wannan littafi ba. Duk da ba zuwa yayi bayanin sharaɗin shi ba, ba zuwa ya ce jama'a zan rubuta littafi zan sanya hadisin da ya cika sharaɗi kaza da kaza da kaza ba. A'a, bayan ya rubuta littafin malamai suka bi kwakwafi suka gane ga sharaɗin shi, ga abin da yake bi wajen sanyawa. Wanda yasa wasu malamai suka yi mai istidraki ma daga baya, kamar irin su Daraqutni da sauran malamai, su ce to ai ga wani hadisi ya cancanta a ce ka kawo shi, ko akwai hadisi kaza da ka kawo yana da hanya kaza, ba wannan hanyar da kawo ya kamata ka ba, ya kamata ka ambaci waccan hanyar ne, wannan sanadin da ka ambata ba shi kamata ka ambata ba. Irin wannan istidraki din shi yasa faɗin malamai da suka ce Bukhari shine mafi ingancin littafi ba suna nufin daidaita shi da Alqur'ani ba. Shi Alqur'ani ba a cin gyaran shi. Duk wanda zai zo ce ga wata aya Alqur'ani gurin da take ma bai dace ba, kamata ya ɗauke ta da gurin a canza mata guri, to ya kafirta, domin yana cin gyaran Alqur'ani. Balantana wanda zai zo ce wannan ayar ba daidai bace, ko ce wannan ayar ba ingantacciya bace. Shi Alkur'ani ba a mai wannan. Amma hadisi shi wani malami zai iya zuwa aka hadisi ce yana da rauni, kuma ya faɗi dalilai, kuma dalilan su zama karɓaɓɓu, ko a kawo wani lafazi ya ce wannan lafazin da yake cikin wannan hadisi wahami ne, kuskure na mai riwaya, ga yadda lafazin yake, ɗauko wata riwaya da ya wani bayani yayi. To da haka cewa Bukhari ingantaccen littafi ba ana nufin ya kai ya fi Alkur'ani ba ko daidai yake da Alkur'ani. Ana nufin cikin littafan da aka rubuta waɗanda aka yi su bisa tsari na inganci, to littafin Bukhari shine koli, shine mafiya koli wajen Inganci. Kuma ba ana nufin duk hadisin da baya Bukhari ba baya Muslim ba ingantacce ba ne, a'a. A'a, ana nufin cewa waɗannan hadisai sun sami hidima da karɓuwa gurin malamai, amma akwai wasu hadisan ingantattu da ba sa Bukhari ba sa Muslim. Bal wani sa'in zaka samu hadisi baya Bukhari baya Muslim baya Abu Dawud baya Tirmidhi baya Nasa'i, illa a Ibn Majah kadai za a same shi. Ana samun irin wannan. Ko ga samu hadisi Abu Dawud shi kadai ya rawaito cikin masu littafan hadisin nan guda shida, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ka samu Abu Dawud kadai ya rawaice shi, dan ana samu. Ba ana nufin da haka ba wai ana nufin da hadisin da baya Bukhari ko baya Muslim bai inganta ba. To Allah ya baiwa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya, kuma har yanzu Allah yana ba ta kariya. Akwai da'awa da zaka ji wasu suna yi, sai wanda bai sani ba sai ya ɗauka kamar bakon abu ne, sai ka ji suna cewa ai dole sai an tantance hadisan manzon Allah, dole sai an ware hadisan ƙarya, ai malam wane ma aikin da yake kenan, aka ce ba daidai yayi ba. Musamman yaran Abdul Jabbar zaka ji suna cewa ai ya ce a tantance hadisai ne, a ware na ƙarya da na gaskiya, aka yi mai sharri. To masu wannan magana suna da jahilci. Tantance hadisan ƙarya da na gaskiya ba yau aka fara ba, kuma a duk duniya ba wani wanda zai ɗagawa malamai na musulunci, malamai na sunna hannu akan abin da ya shafi tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake nan yake da shekaru shaida ne, kafin da awar sunna ta ƙarfi a ƙasar nan, in an karanta hadisi kurin wucewa ake, da an karanta an ce manzon Allah ya ce, wucewa ake kurin, ba wani bincike. Amma da da'awa ta sunna ta ƙarfi, ilimi ya zo, in ka hadisin sai a ce me ingancin shi. Ashe tantance hadisi dama da can, tun da can ma akwai shi, tun zamanin sahabbai. Tun zamanin sahabbai suna da hanyar da suke bi su tantance hadisi, har ya zo zamanin tabi'ai, har ya zo kuma ya taho suna da hanyoyi, kuma har yanzu akan waɗannan hanyoyi ake. Da haka ba wani mutum da zai zo yanzu ya ce wai zai tantance hadisi kuma ya dinga yi wa hadisan manzon Allah ɗiban karan mahaukaciya kuma a ce shi kenan a ƙyale shi, ba zai yiwu ba. Ai dama hadisai an tantance su, daban da aka rubuta akan tantance hadisai irin su al-mawdu'an na Ibn al-Jawzi, littafi ne da yake bayanin hadisan ƙarya. Al-mawdu'an na Imam As-Saghani littafi ne da yake bayanin hadisan ƙarya. Na Al-Jawzaqani da littafi ne da wannan. Tanzihun shari'a na Ibn Arraq littafi ne da yake magana akan wannan. Silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a ta Sheikh Albani duk yana magana kan waɗannan abubuwa din. Amma abin da ba za a yarda da shi ba, yi wa hadisai ɗiban karan mahaukaciya. Kurin mutum ya zauna ya ɗauko Bukhari ya buɗe hadisi ce wannan hadisin ya saba hankali, ba za mu yarda da shi ba, ƙarya aka yi wa annabi, ba tare da bin ƙa'idoji na ilimi ba. To wannan ne ba za a yarda da shi ba, kuma wannan ne ake jayayya da shi, kuma shi ne mahallin rigimar. Mutum ya zo kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba da ilimi ba, da ka haka kurin da molanka ya ce ai wannan hadisi ƙarya ne, saboda me? Saboda kaza da kaza, sai ya faɗi gurɓataccen tunanin shi. Ce to ai ga malamai ga abin da suka ce kan hadisi, ga bayanin da suka yi, wannan abin da ka kawo din tunaninka ne, amma ba haka yake ba, ga yadda abin yake, kuma ya ce ba zai karɓa ba. To kaga wannan dole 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 duk mai ilimi, duk malami, duk ɗalibin ilimi ya rigima da shi. Ko mutum ya ɗauko wasu maganganu ya liƙa a cikin hadisan, kuma ya ce malaman hadisai ne suka gaya wa annabi waɗannan maganganun, da haka shi yanzu yana korewa ne. To shi kuma ƙa'ida baka kore abin da ba a tabbatar ba. Idan ba a yi abu ba, ai ba za ka kore ba. Ba za ka zo yanzu ka ce wannan tebur da yake gabana bari in wanke bayan gidan da yake kan shi. In ka zo kana wanke a ce ina bayan gidan, dole ai sai da bayan gidan za ka wanke. In ba bayan gida to ba buƙatar ka wanke shi. In kuma ka ce akwai, kuma aka ce kawo ka kasa nuna, to kenan kai ka zo da bayan gidan. Shine maganar da ake yi, shine mahallin niza. Duk wani surutu da zaka ji wani yana yi cewa wai ƙarya aka yi mai, cutar shi aka yi, kaza da kaza, ka tambaye shi meye tushen rigimar, zaka same shi ɗayan biyu, ko dai bai san tushen rigimar ba, ko kuma yana da son zuciya. In ya san tushen rigimar zai gaya maka cewa hadisai ne yake ɗauka na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya musu fassara ta son zuciya, ta ganin dama, sai ya ce kuma haka sahabbai suka rawaita. A dalilin wannan suke zagin Anas dan Malik, sahabin manzon Allah, suke ce mai makaryaci, suke zagin Abdullahi dan Umar, suka ce makaryaci, suke zagin Abu Huraira. Duk da mai a dalilin wannan ƙarya da zai yi. Anas ɗan Malik ya rawaito hadisi, wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce ya Rasulullah, na baka kaina.
Sai ya fassara da cewa ta zo ta ne manzo Allah ya alfasha da ita, wanda kuma ba haka ba ne. Mun karanta ayar da Allah ya nuna irin wannan matan in sun zo halal ne manzo Allah ya aura in yana so. To shi kuma ya juya fassarar, kuma sai ya ce maka wannan abin da ya faɗa yana cikin Muslim ko Bukhari nan ba ta kaza, hadisi na kaza. To dan Allah in ba a ce kawo gurin ba, me za a ce mai? Dole ne an zauna da shi a ce buɗo, ka ce auren da manzo Allah yana na Safiya fyaɗe ne, wa iyazu billah. Kuma ka ce wannan magana tana cikin Sahihu Muslim, hadisi na dubu kaza da namba kaza, ka faɗi namba. To sai a ce buɗo, me laifi a ciki? Tunda ka faɗi namba, ka faɗi babi, har ma wani sa'in lafazi kake faɗa. In an ce buɗo karanta ka fitar mana da wannan, ko da ma'anar ma fitar mana, ko da ma'anar. Iyakaci ka ce ai ya aure ta, hadisi an ce yancinta shine sadakinta, sai mu ce iyaka ne da wannan ya aure ta, kuma wannan halattaccen abu ne. Ga malam wanda ya ce kaza, malamai sun ce kaza, wasu sun ce ya halatta. Sai jana'a yana cewa ya halatta mutum ya yanta baiwa, yancin ya zama madadin sadakinta, ya aure ta in ta yadda. Kaga fikin hadisin ya fito. To sannan in ka ce mana da ƙarfi yayi mata, ai ba da yaddarta ba, kamar yadda ke masara ka ce ai zuwa ya ce ko dai ki aure ni in yanta ki ko kuma ki ta zama baiwa ba zan yanta ki ba. Sai mu ce ba haka ba ne. Ga riwaya cikin Ibn Hibbana, zabi ya bata, ce kina so ki aure ni ko in ƙyale ki koma zuwa ga iyalanki da danginki? Tace na fi so in zauna da kai ya Rasulullah. Kuma ko kai ne ko ke ce ko su ne, manzo Allah ya ba mutum zabi da ka zauna da ni da in ƙyale ka koma gurin wannan, kowa zai zabi manzo Allah ya zauna da shi. To abin da ke shine hankali, wanda ka zo da shi sabanin wannan shine hauka. To idan an ce kawo wannan abin da ka raya na ce ya fyaɗe ne, ka gaza ka wato me laifi? Kaga kenan yanzu ba Bukhari ba ne, ba Muslim ba ne, ba malaman hadisi ba ne, ba Anas dan Maliku ba ne, ba waɗannan ba ne suka ce manzo Allah ya mata fyaɗe, kai ka faɗa. In ko ba kai ka faɗa ba, kawai inda suka faɗa babu. To amma sai dan son zuciya sai mutane su rufe ido ce ai kare annabi yake. To ka kare annabi akan abin da aka gaya masa. Idan an faɗa wa annabi magana ta tabbata an faɗa, ka kare shi, ba wanda zai ce a'a. Bal ma addini ne kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun karanta yadda suke magana cutar da manzon Allah, da yadda Allah ya la'anci masu yi duniya da lahira. Da haka idan zuwa kai dan ka kare annabi cikin maganganun da makiya suka gaya masa, wannan ba wanda zai ce maka ba daidai ba. In zuwa kai dan ka tace hadisan ƙarya da na gaskiya ta hanyar ilimi da malamai suka kafa sama da shekara 500, 700, 800, 1000 tun zamanin sahabbai, ka biyo wannan hanyar zaka tace hadisi, ba wanda zai ja da kai. Ka ce wannan hadisi yana da rauni, ce to me dalilin ka? Saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Ka faɗi magana ta ilimi, wanda bai yarda da kai ba shi ma sai ka magana ta ilimi. To a nan sai a duba a gawa yake da gaskiya a ɗauka. Amma ba mujarradin wajen fassara hadisi kai fassara ta Kala Kato ba, kuma ka ce wannan fassarar Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Anas dan Malik ko sahabban manzo Allah su suka faɗa, da haka kai yau kana kare annabi, a ce to nuna inda suka faɗa kuma babu. Duk wanda ya zo ya ce an zage ka, an ci ma mutunci, ko an zagi mahaifinka, an ci mai mutunci, an ɓata shi, aka je aka bincika aka tara wanda ya ce ya zage shi bai ba, to shi ne ya zage mahaifin naka, dan shi zo da zage da. To wannan shine kaziyya, shine wa abin da ya wajaba mutane su fahimta. Dan haka wannan al'umma Allah ba zai bata kara zuba ba, alƙawari ne na Allah. Kuma kamar yadda hadisi ya nuna, duk wannan shekarun sai Allah ya samar da mujaddadi, wanda idan ya zo zai jaddada wannan addini ta nahiya kamar yadda muka faɗa daban-daban, wani ɓangaren ta ɓangaren ilimin fiqihu, a zo a yi tajdidi a fitar da abubuwa, wani ɓangaren ta abin da ya shafi ilimin hadisi, a farfado a dawo da mutane kan ilimi din, su rungumi ilimi din, su fahimce shi, wani abin ta abin da ya shafi ɓangaren ɗabi'u da akhlaq. Haka dai Allah ba zai bar wannan al'umma haka ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wasu ɓangare, wasu jama'a daga cikin wannan al'umma ba za su gushe ba suna zahirina alal haqqi, suna masu tabbata, masu tsayawa kan gaskiya har zuwa lokacin tashin alkiyama. Sheikh Usaimin ya ce ana nufin dab da tashin alkiyama, domin dab da tashin alkiyama dukkan wani mumini zai mutu. Alkiyama ba za ta tashi ba sai an waye gari a bayan ƙasa babu mai cewa la ilaha illallah. Duk waɗannan sun ƙare. To lokacin ne za a nemi alkur'ani a rasa, ya zama babu abin da ya shafi karatun sunna, babu addini, sai ya zama sai mutanen da suke ba na ƙwarai ba akan su alkiyama za ta tashi. To daga nan har zuwa wannan lokacin haka Allah zai ci gaba da kare wannan al'umma.
Allah ba zai bar wannan al'umma ta zama ta tozarta ba. Da haka a nan Allah yana tabbatar mana kowace al'umma, kowane kunzumin mutane Allah yana aiko musu mai gargaɗi, domin mai dan kada a je lahira wani kurin ya miƙe ce shi mai gargaɗi bai zo masa ba. Ba wani wanda yake da hujja a gurin Allah na cewa ba aiko mai gargaɗi ba. Sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa in yukazzibuka.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسل بالبينات جاءتهم رسل بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Na'am, Allah ya ce wa in yukazzibuka, idan ma sun karyata ka ya Rasulullah, faqad kazzaba allazina min qablihim, waɗanda suke gabanin su sun karyata. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin sun zo musu da ayoyi bayyanannu, wa biz zuburi, da littattafai da aka rubuta, wa bil kitabil munir, da kuma littafi mai haske mai haskakawa. Summa akhadtu allazina kafaru, sannan na kama waɗanda suka kafirta, fa kaifa kana nakir, yaya azabata da uqubata da inkari na ya kasance. Ma'ana a nan ana lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya aiko shi da gaskiya, ya aiko shi da bishara, ya aiko shi da jan kunne, to in ma sun ba da baya ba su gaskata ba, wa in yukazzibuka, in ma sun ƙaryata ka, faqad kazzaba allazina min qablihim, waɗanda suke gabanin su ma haka suka ƙaryata. Ma'ana al'ummun da suka gabata su ma haka suka dinga ƙaryata manzanninsu. Da haka ba kansu farau ba, ba kuma kanka farau ba ya Rasulullah. Wannan abin da suke haka na gabaninsu suka yi. Allah ya ce ja'atuhum rusuluhum, manzanninsu sun zo musu bil bayyinati, da ayoyi bayyanannu. Bil bayyinat ana nufin bil ayatil bayyinat, ayoyi bayyanannu. Aya a cikin Alqur'ani, labazin aya zai iya zama aya shar'iyya, zai iya zama aya kauniyya. Al ayatu shar'iyya su ne kamar Alqur'ani da muke karantawa. Alqur'an ayat ne, ayoyi ne amma shar'iyya. Al-ayat al-kauniyya su ne ayoyi waɗannan na halitta, kamar sama da ƙasa, da raya ƙasa bayan mutuwa, da samar da iska, da saukar da ruwa, su ma ayoyi ne na Allah. To a nan waɗannan annaba ja'u bil bayyinati, sun zo da ayoyi bayyanannu, ma'ana mu'jizoji. Shi Alqur'ani ya kirawo mu'jiza ta annaba da aya, bai kira ta lafazin mu'jiza ba. Abinda ake nufi sun zo da wani abin da zai tabbatar da gaskiyarsu. Cikin Alkur'ani zaka ga Annabi Musa ya zo da aya, Allah ya baki sanda, in ya jefa sandan nan tana zama maciji, macijiya. Har ma an je an yi debate, an yi tattauna, an yi munazara, an yi jayayya da waɗanda suke manya-manya masu sihiri. Kuma Annabi Musa ya zo da sandan shi ya jefa, kuma ta cinye da abin sihirin nasu. Suka gane cewa abin da ya zo da shi ba sihiri ba ne. Sannan yana yin ya ɗau hannun shi ya sa a cikin gefen hammatan shi ya fito da shi, sai ga yana haske, kuma ba wai tare da fatar shi ta canza ba. Aya ce Allah ya bashi. Annabi Saleh ya zo da taguwa, sun nuna suna son aya a fitar musu da taguwa kaza, kuma Allah ya fitar da ita, wanda daga baya suka soke ta, suka umarci ashqal qawm, mafi tsiya a cikin su je soke ta, Allah ya kama su. Haka nan duka za a samu annabawa sun zo da ayoyi, sun zo da wannan mu'jizozi, amma duk da haka suka karyata su. Wa bizuburi, sun zo da littattafai rubutattu. Az-zubur shine littattafan da suke rubutattu. Lafazin zabara a larabci yana nufin rubutawa. Shine a nan Ibnu Ashir ya ce ma'ana sun zo da littattafan da suke ɗauke da rubutattun maganganu, irin na wa'azi, irin na karantarwa ko na addu'o'i. To sun zo da irin waɗannan littattafan su ma, amma da haka karyata su. Wa bil kitabil munir, haka nan sun zo, wasu annaba sun zo da littafi munir mai haskakawa. Anan ya ce ana nufin littafin da yake ɗauke da shari'a, littafin da yake ɗauke da shari'o'i. To sun zo da irin waɗannan. To duka waɗannan sun fi guda uku. Wani annabin zaka tarar ma'ana ya zo da mu'jiza, an ƙaryata shi. Wani annabin ya zo da littafi da kuma littafi na wa'azi, an ƙaryata shi.
Kaga kama Annabi Musa, kamar Annabi Ibrahim, suhufi Ibrahim wa Musa sun zo da as-suhuf, Annabi Musa kuma ya zo da at-taura, Annabi Isa ya zo da Injila, Annabi Dawud Allah ya bashi Zabura. To duk sun zo da wannan, amma duk da haka aka karyata su. Wannan yake gwada kenan karyata wanda ake musu ba wai ta rashin hujja bace. Da haka kai ma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan sun karyata ka kada ka ɗauka ko rashin hujja ko rashin dalili, ba wannan ba ne, kafirci ne dai a tare da su. Dan duk annaban da suka gabata sun zo da wannan kuma an ƙaryata su. Allah ce summa akhadtu allazina kafaru, sannan na kama waɗanda suka kafirta. Anan sai Allah ya fito da aikin da suke kuru-kuru, allazina kafaru. Me ko ce summa akhadtuhum, sannan na kama su, su suwa su waɗannan masu ƙaryatawa. Amma sai aka fito da abin kuru-kuru dan a nuna ma illa dalilin da yasa aka kama su shine kafirci. Summa akhadtu allazina kafaru, Allah ce sannan na kama waɗanda suka kafirta. Lafazin summa yana gwada maka suna iya ƙaryatawa a jinkirta musu, amma wannan bai hana Allah ya kama su. Shine amfani labazin summa, sannan, ma'ana zai ta yi lokacin da suka karyata ba lokacin aka kama su ba. Mutanen Annabi No da yayi ta wa'azi, yayi ta wa'azi, ya zauna shekara 50,000 yana wa'azi a cikin su, ba su karɓa ba, har aka yi mai wahayi cewa ba wanda za su imani fa sai kaɗan. Da aka yi je jirgin ruwa, Allah umarce shi jirgin ruwa. Yana yin jirgin ruwan suna mai izgili, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min, in sun zo wucewa sai su mai izgili, suna cewa kuma yanzu an daina wa'azi an kama sana'a, maganganu daban-daban daban. Yana in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, in kun mana izgili mu ma za mu rama, akwai lokaci da zai zo. Da ya gama Allah umarce shi ya ɗebi waɗanda suka yi imani, ya ɗebi dabbobi, ya ɗebi komai zaujan, mace da namiji, sannan ya tafi. Allah ya halakar da sauran. Kun ga bayan sun ƙaryata akwai gab kafin halakar ta zo, tunda har sai da ya zauna yayi jirgin ruwa yayi kaza, sun wani suna ci gaba da izgilinsu. Haka nan Annabi Musa, haka nan. To don haka duk wanda ya ƙaryata ba wai lallai ba ne a take, za a iya samun jinkiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa inna Allah la yumli bil zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah yana iya jinkirtawa azzalimi, amma in ya kama shi ba zai iya kubucewa ba. Cika karanta faɗin Allah, wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu shadidun alim. Kamawar Ubangiji mai tsanani ce, mai radadi ce. To dan haka a nan ma Allah ce summa, sannan akhadtu allazina kafaru, na kama waɗanda suka kafirta. Fa kaifa kana nakir, Allah ya ce yaya kai mai karatu, yaya kaga uqubata, yaya kaga yadda uquba ta kasance? Kai mamakin yadda uquba ta kasance, ma'ana uquba ce ba karama ba, uquba ce babba wadda ta kai matuka wajen tsoratarwa da razanarwa. Da haka kada ku yadda kuma irin wannan abu ya same ku. Sannan kuma sai Allah ya ce mai
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an, baka gani ba, ashe baka sani ba, Allah ya saukar da ruwa daga hadari, fa akhrajna bihi samaratin, muka fitar da 'ya'yan itace da wannan ruwan, mukhtalifan alwanuha, wanda launin ta ya bambanta, wa min aljibal, daga duwatsu kuma judadun, akwai hanyoyi wedun farare, wa humrun, da jajaye, mukhtalifun alwanuha, su ma launin daban-daban, wa gharabi busud, da kuma bakikirin, wa minan nas, daga cikin mutane, wadda wabi, da dabbobi, wal an'ami, da dabbobin ni'ima, Mukhtalifun alwanuhu kazalik, shi ma kuma launin shi daban-daban, launin su daban-daban. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, kadai waɗanda suke tsoron Allah, suke kiyaye dokokin Allah daga cikin bayin shi, su ne al'ulama, waɗanda suka san Allah madaukakin sarki. Inna Allah haqiqa Allah azizun, mabuwayi ne, ghafurun, kuma mai yawan gafara ne. A wannan ayoyi ci gaba da kawo dalili ne da suke nuna ikon Allah da ƙudurar Allah da yalwatar ilimin Allah da kuma cancantar Allah da bauta. Sai Allah ya buga ya kama na ayoyin da suke zahiri wanda muke gani, kuma Allah ya bayanin ga abubuwa ne asalinsu ɗaya amma kuma suna bambanta. To wannan yake nuna cewa yadda waɗancan kafirai wasu suka karɓi da'awar, wasu suka ƙi karɓa, to wata ɗabi'a ce ta halitta da Allah yi. Da haka ga abubuwa ma Allah ya halice su daga tushe abu ɗaya amma suna bambanta. Allah ya ce alam tara, baka gani ba. Nan ru'ya ce al'ilmiya, ru'ya ce ta ba ta gani na ido ba, ma'ana kamar a ce baka sani ba. Kuma an kawo abin da sigar tambaya amma tabbatarwa ake, ma'ana ka gani ka sani haka abin yake. Annallaha anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga hadari, shine as-sama, shine as-sahab. Allah ya saukar da ruwa daga hadari. Wannan abu ne da ka sani kai mai karatu, ka riga ka san wannan, ka ga wannan. Allah ya saukar da ruwa daga hadari wanda yake kwarara. Fa akhrajna bihi, sai muka fitar ta hanyar amfani da wannan ruwan samaratin 'ya'yan itace, mukhtalifan alwanuha, amma launin su daban-daban. Ruwan guda ɗaya ne Allah ya saukar. Ai yanzu in an yi ruwa, in ka je gona sai ka tadda wani masara ya shuka, wani ya shuka gero, wani ya shuka shinkafa, wani kuma ya zo ya shuka alkama, wani ya shuka kaza, kowa da abin da ya shuka, amma da wannan ruwan Allah yake shayar da wannan shukar. In kuma wannan shukar ta yi, to kuma sai ka ji ɗanɗanon wancan daban da na wannan. Sai ka ji an ce ka ci wancan ya dace da lafiyarka, wancan ka ci bai dace ba, alhali duk ruwa ɗaya ne ya shayar da su. To wannan yana cikin abin da yake na aya. A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin. Sai Allah ya ce mai yusqa bima'in wahidin, ana shayar da shi da ruwa ɗaya, wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, amma muna bibita sashe akan sashe wajen ci. Ga ruwan ɗaya ne amma an ka zo wani tsami ne da shi, wani kuma zaki, zaƙin ma wani yafi wani, sai gaji wani kuma ɗaci ne da shi. Duk da ruwa ɗaya Allah ya samar da shi. To wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah, kuma aya ce ta zahiri, kuma shi yake nuna maka bambantan abubuwa a yadda Allah ya halice mutane da ɗabi'unsu. Sai Allah ya ce wa minal jibali, haka nan ka dubi duwar watsu da Allah madaukakin sarki ya samar, ma'ana su ma Allah ya halice su mukhtalifatul alwan, kala kala, sai dai kalar kowane abu gwargwadon shi, kalar kowane abu gwargwadon shi. Nan da Allah ya magana duwatsu sai ce judadun, akwai hanyoyi. Wani dutsen za ga a jikin shi akwai hanyoyi. Hanyoyi ɗin nan ba lallai zama wai hanyar da ake bi ba, zai iya zama kamar zane, kamar zane. Wani dutsen za ga yana da zane bidun wa humrun, ga ja ga baki, ga ja ga fari. Sai dai nan kamar yadda na faɗa, kalar kowane abu gwargwadon yadda yake. Farin da zai zama na tufa na riga, kila ba shi ba ne fari na sama. Kace yau sama ta yi fari fat, kaga farin ba lalle zama iri ɗaya da na tufa ko na fenti da ake yi na gida ko wani abu ba. A'a, kowane abu kalar shi gwargwadon shi, gwargwadon yadda yake, gwargwadon yadda za a ci mata kalar shi. Za ga misali da ce idan wane ya jajir, jan idan wane ba lalle ya zama kuma shine daidai da ja na hula ko na tufa ko na dara ba. Za ga wannan jan ya bi wancan, amma kuma dan ka sibata wannan da ja ba za a ce ai nan ƙarya kake ba. Ko a ce sama ta yi baƙi ƙirin, ce ai yau sama ta yi baƙi ƙirin da hadari, kaga baƙi ƙirin ɗin ba shine irin baƙi nazari ba. To wannan ina so mu fahimci cewa kowace kalar abu da gwargwadon yadda yake, ko kowace kala tana ɗaukan abin da ake nufi da ita ga abin da aka raba ta. To dutse, akwai dutsen da za ga in ka gan shi babba ne, to a jikin za ga akwai kamar hanyoyi sun fita, za ga kamar wani gurin fari, wani gurin ja. To wannan duk Allah ne ya samar da wannan mukhtalifun alwanuha, za ga launin daban-daban, kama huwa al-mushahad aidan min bidin wa humr.
Sannan Allah ya ce wa gharabi busud, akwai kuma wanda yake baki kirin, shine gharabi busud, ma'ana dutsen da za a gan shi baki kirin. To duk wannan yana cikin ayoyin Allah madaukakin sarki. Wasu ayoyin irin waɗannan sai mutum ya je inda irin waɗannan abubuwa suke kuma ya san waɗannan ayoyin, sai ta tuno ayoyin kuma ya ga abubuwan da Allah yake faɗa din. Ila in kana gurin da babu duwatsu ba lalle ka fahimci waɗannan ayoyi ba. Wanda yake rayuwa gurin da yake akwai duwatsu manya-manya, to sai ya dinga hararo da irin wannan abin da Allah yake faɗa. Ma'ana Allah yana nuna hatta duwatsu launi-launi ne Allah ya samar da su, daban-daban ne, daban-daban ne, kamar yadda suke da bambanci a girma, suke da bambanci a tsawo, haka kuma suke da bambanci a launi. Wani dutsen za a gan shi baki baki, wani dutsen kuma sai ya gan shi ya fi karkata zuwa ga jaja-jaja, wani kuma sai ga farin dutse ne, farin dutse ne mai ma'anar kalima. To duk Allah ya samar da wannan ne don ya nuna ikon shi, kuma halitta ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa minan nasi, haka nan daga cikin mutane, ma'ana daga cikin mutane ma Allah ya halicci mutane daban-daban. Ga mu nan za ga mu daban-daban. In ka ɗauke mu a matsayin al'ummu, ka ɗauki Hausawa, Hausa Fulani da ake ambata, ko ka ɗauki 'yan Afirka ko 'yan yammacin Afirka, to sai ga su ma wani zubi ne daban. Ka ɗauki Larabawa, su ma wani zubi ne daban. Ka ɗauki Indiyawa, Hunud, in ka ce Indiyawa ka haɗa da mutanen Pakistan da Nepal da mutanen Afghanistan da waɗannan garuwa ɗin, su ma sai ga wani zubi ne daban. Ka zo ka ɗauko ɓangaren abin da ya shafi China da mutanen area, su ma za ga wani ɓangare ne daban. Ka ta ɓangaren mutanen Mongolia, su ma za ga halittar su daban. In ka san wannan nau'ika ɗin, musamman mutumin da ya zauna gurin da waɗannan jinsuka suke yaɗuwa, irin mutumin da ya rayu a Makka kuma yana zuwa aikin hajji yana cakuɗuwa da mutane, to sai ka ga kuna tsaye da shi, sai ka ji ya ce maka wannan mutumin gari kaza ne, wannan ɗan area kaza ne. Sai ga da ya ga mutum zai iya ganewa. Wanda ko bai sani ba sai ya ɗauka kullun da ya yanzu da yawa cikin mutanen mu in sun je haji ko umara, duk wanda ya Abuja sai a ce balarabe, ai ba Laraba nan kaza suke. Alhali kuma ba Laraba ba ne, wasu Pakistani ne, mutanen Indiya ne da yake suna da yawa a garin, da Pakistani da mutanen Indiya suna da yawa a garin. Sai ga sahu da mutum 100, amma in an ce ka fidda balarabe sosai a ciki, kila da wuya ka iya fidda mutum 10 cikakku, musamman a haramin Makka da Madina. To wanda bai sani ba sai kurin dijja kurin a gurin shi balarabe ne. Amma wanda ya sani da ya ga dan Indiya ko Pakistani sai ya ce ma wannan, in ya ga mutumin Bangali ya ce ma wannan Bangali ne, ya ga dan Indonesia ya ce ma dan Indonesia ne, in ya ga dan ƙasar Taki shi ma zubin su daban, da kaga yan Indonesia zubin su daban. To haka nan in kaga irin mutanen Rasha ɗin nan da suke fitowa daga can Uzbekistan, irin waɗannan garuruwan su ma zubin su daban. To haka Allah ya halicci mutane ma daban-daban, kuma duk daga tushe ɗaya. Duk mahaifinmu babanmu Annabi Adam ne, amma ka dubi yadda Allah ya samar da mu. Sai ka koma in kana ganin mamaki sai kuma kalli to ga abin da Allah ya faɗa na farko, ruwan sama dai da yake sauka kuma ya sauka akan ƙasa, amma 'ya'yan itace sun to daban-daban. To mu ma haka ne. To kuma wannan in ka dawo a karan kanka ma a cikin al'ummarka, har ma a cikin gidanka, su ma za ga mutane ne daban-daban. Za ga gidanka kai ne baba, ga matarka, ‘ya'yanku ne, amma wannan yana da faɗa, wannan kuma yana da haƙuri, kamar ba uwa ɗaya ta haife su ba. Wani sai ga faɗan shi yayi yawa, ba a taɓa shi a zauna kurum. Ɗayan kuma haƙurin shi yayi yawa, kuma uwarsu ɗaya. Kaga duk wannan yana da ikon Allah, cewa daga tushe ɗaya aka fito, amma kuma kowa Allah ya shi daban. To shine Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane ma, ai wa minan nasi kazalik. Haka nan wadda wabi da dabbobi, mutane suna cikin addawab. To amma an sake maimaita dawab, an sake atafi min babi atafil khasi ala al'ammi. Da haka nan ma'ana daga cikin dabbobi su ma za ga Allah ya samar da su daban-daban. Shi ma na in kai hira da mafarauta masu harka da dabbobi za su gaya ma kowace dabba ga mai hali kaza, ga mai hali kaza, ga in kana ji sai kai mamaki. Akwai dabba da ba ta da tsoro. In ka ɗauki yanzu dage, duk girman dabba zai tinkare ta baya tsoro, kuma za a yi ta bugawa da shi baya haƙura. Da haka taken da Bahaushe yake ce mai na Halima kyan faɗa a kwana ana yi, haka yake ɗabi'arsa, duk masana za su baka labari haka yake. Akwai kuma dabbar da haƙurinta ya kai matuƙa, ita kuma tana da haƙuri. Akwai dabbar da take faɗanta ya kai matuƙa, Akwai kuma wannan, haka nan kuma a naman ma dabbobin su ma ga mai mu'amala za ka san naman daban-daban ne. Naman wata dabba ya fi na wata daɗi. Ka duba yanzu kifi, duk kifi kifi ne, amma wani kifin ya fi wani daɗi. In ana maganar karfasa, ana maganar abin da ya shafi shawa, ana maganar tarwaɗa, ka san ba za ka haɗa daɗinsu da sukun biya ba. Ba haka ba ne? Haka ne mana. Amma kuma duk kifi ne, za ka same su duka, wani ma a ruwa ɗaya za a shiga ruwa a kamo tarwaɗa, sannan kuma a zo a kamo maka bargi, za ga shi kuma abin shi daban. Sai a zo a kamo maka wannan mai jaje-jaje ƙananan nan ƙawara, duka a ruwa ɗaya an kamo su, amma kowanne ɗanɗanon shi daban. To duk wannan halittar Allah ne. To shine Allah yake cewa wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami, da dabbobin ni'ima su ma haka Allah ya su daban-daban. Dabbobin ni'ima ana nufin waɗannan wanda muke rayuwa da su, ma'ana shanu da raƙuma da awaki da tumaki. Sai Allah ce mukhtalifun alwanuhu kazalik. Duk waɗannan halittun launukan su sun sha bamban. Wannan Ibnu Ashur yake ishara an kawo wannan ne dan a nuna maka haka waɗannan ɗabi'ar halittar Allah take. To shi yasa wajen karɓar da'awar ma suka karɓa suka yi karɓa, saboda haka Allah ya yi lamarin shi, ya halicci mutane, kuma ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah da ke nuna cikar ikon Allah da ƙudura Allah. Ka duba duk yawan halittun nan, yanzu ba gashi ana magana tamfirin ba, ana cewa ka yi kaza, sai a ce ma na kowa nashi daban. In ba Allah ba wa isa wannan? A ce a ba wanda yanzu zai iya gaya ma adadin mutane, sai dai a kamanta. To kuma a ce kowa nashi daban. In ɗan adam ne, duk yadda ya kai da ƙwarewa, ka ce yi min abu guda 100, amma kowanne ya ɗan bambanta ɗan ƙunshi a ɗan wani abu daban. Sai an zo an samu ya je ƙila na 50 ya yi shi iri ɗaya da daidai da na 10 ko na 5. Amma ka duba duk yawan mu nan yanzu yadda muke nan, da za ka kowa ya sa nashi, kowa ya sa nashi, sai ga kowa nashi daban. Haka wannan daga Allah ne. To yana nuna cikar kudura Allah da ikon Allah madaukakin sarki. Dan haka sai Allah ce inna ma yakhsha Allah, kadai masu kiyaye dokokin Allah, masu tsoron Allah, min ibadihi, daga bayan shi, al'ulama, su ne malamai, dan su ne suka san Allah, suka san ikon Allah da kudura Allah. Duk wanda ya san Allah, ya san sunayen Allah da sifofin Allah, to ba zai wasa da Allah ba, dan ya san komai, Allah mai iko ne akan komai. Amma wanda bai san Allah ba, ana gaya mai lamarin Allah ma sai ya dinga ganin kamar wasa ake. Ana kaji tsoron Allah yana dariya, shi ganin ke kamar wata tsiya ne. Amma wanda ya san Allah, an ce ji tsoron Allah, ya san an gaya mai abu mai girma, domin Allah yana da iko cikin sakan ya gama da shi. To da haka Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kuma wannan aya tana nuna cewa ilimi na gaskiya shine ilimin da ya haifar da tsoron Allah. Da mutum zai karanta yawan hadisai, ya haddace Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ko mutum ya haddace littafan fiqhu, ko ya haddace littafan tafsiri, amma bai da tsoron Allah, to wannan a gurin Allah ba mai ilimi ba ne. Shine abin da malamai suke faɗa. Abdullahi dan Mas'ud na cewa laysa al-ilmu an kasratil hadith, ilimi ba shine yawan hadisi ba, walakin al-ilma an kasratil khashya, yawan tsoron Allah, ilimin da zai gadar da tsoron Allah. Haka nan Imamu Malik yana cewa innal ilma laysa bi kasratir riwaya, shi ilimi ba yawan riwaya ba ne, wa innamal ilmu nurun, ilimi haske ne da Allah yake sanyawa, yaj'aluhu Allahu fil qalbi, da Allah yake sanya shi a cikin ma'ana zuciya. Maganganun malamai da yawa suna nan da zai gwada maka hakikanin ilimi shine ilimin da ya haifar da tsoron Allah. Da haka a nan ilimin da ake magana, malaman da ake magana, malaman da suka karanta addini, suka san Allah, don waɗannan ayoyin da Allah yake faɗa ba mai gane su ya riske su ya fahimta sai wanda ya san Allah, shi ne zai fahimci waɗannan abubuwa. To wannan kuma sai ya haifar mai da tsoron Allah. Yanzu in ka kalli irin wannan ayoyi da Allah ya faɗa a nan, sai ga to kai me a cikin halittun Allah guda nawa kake, menene kai wanda ya san sama da girmanta, ko ya san ƙasa da faɗinta, ko ya san yadda ruwa yake da abin da ya kunsa, to sai ga shi a halittun Allah me shi. Da haka ta ina zai girman kai ko yayi jayayya ko yayi wani sabawa Allah. To sai Allah ce inna Allah, haqiqa Allah azizun mabuwayi ne, buwayar Allah a fili take, sannan ghafur, amma kuma mai yawan gafara ne.
Idan an yi abin da ba daidai ba a koma zuwa gare shi, to Allah yana gafartawa, yana yafewa. Don haka ku bayi ku nemi gafara Allah Maɗaukakin sarki, ku koma zuwa gare shi. Amma ku sani in kun ƙi, to Allah azizun ne, yana da buwaya, ba wani abin da zai gagare shi, zai iya kama ku a duk lokacin da ya ga dama. Ubangiji Allah ya datar da mu, ya nuna mana tafarki madaidaici ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Ubangiji Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka ba mu zama lafiya a ƙasar mu da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka yaye wa ƴan uwanmu damuwar da suke ciki na yaƙi da tashin hankali da yunwa. Allah madaukakin sarki ga ka mana saukin al'amura. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.